Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan bayani kuma za mu ɗauki bayani akan burujin gidan uku, burujin Jauza'u. Wato masu burujin Jauza'u su saurara kuma su yi ƙoƙarin ɗaukan nasihohi. Akwai nasihohi masu matuƙar muhimmanci dangane da su a wannan wata na Mayu, wanda shine masu wannan buruji gaskiyar magana su yi haƙuri, za su ga kamar duk wata sa'a da wani abubuwa da ake da buƙata masu kyau kamar komi ya tsaya kishiyarsu, komi ya tsaya gefen shi. Fatra khaliya min alhuzuz, karsashi da ƙarfin jiki duka za su ga sun musu kaɗan yani. Sannan kuma masu wannan buruji gaskiyar magana akwai alamun za su iya kamuwa da cututtuka nau'i-nau'i daban-daban. Allah Ubangiji ya kiyaye. Kasantuwar rana tana burujin Sauro, wanda daga 1 ga watan Mayu ne har zuwa 21. A wannan lokutan gaskiya akwai buƙatar su kula sosai, yanke hukunci kaza da kaza, abubuwa da dama gaskiya suna buƙatar kulawa a wannan kwanaki daga 1 zuwa 21, su jinkirta abubuwa da dama har zuwa rana ta fita daga burujin Sauro. Insha Allah bayan nan abubuwa za su tafi yadda ya kamata, wanda zan zo in yi bayani ɗaya bayan ɗaya. Bayani na farko shine tash'uru bi anna al-hadda qad ibtada anka qalilan. Zaka ji samu da shigar abubuwa da ma'amaloli masu kyau, shigar kuɗi dai da rayuwa mai daɗi, kamar abin ya ɗan barka kaɗan, kamar abubuwa sun sauya sun ɗan dagule, zaka ji wannan. Satash'uru bin dimami ila amalil jama'i, za a same shi da ƙoƙarin kai kawo da neman aiki inda mutane suke aiki, gwagwarmaya dai iri-iri. Wa tajidu nafsaka fi faqdani sabar, kuma zaka samu kanka a cikin rashin haƙuri, abu bai kai ya kawo ba kila ka tada hankalinka da sauran damuwa, duka wannan ka nesace su. Isbir isbir hatta takaruja shamsu min burji, kai haƙuri har dai rana ta fita daga burujinka, wanda ne bayani kama a farko daga 21 abubuwa satahassan ba da zalika. Bayan haka tash'uru zaka ji bi anna kulla shay'in ba da ya taghayyar, komi ya dan fara sassauyawa. Sannan mumkin zai iya yiwa tabda amalan sirriya, masu wannan buruji na aljauza'u za su iya fara wasu ayyuka na sirri a sakaice dai, a dan ɓoɓɓoye haka nan, wasu ayyuka la'alla sun dan sauka daga hanya, la'alla akasin haka, wasu ayyuka dai wanda da ba a san su da su ba, ko kuma a yanzu da suke yi ba sa buƙatar mutane su sani, wataƙila wata ƴar gwagwarmaya ce dai, wasu ƴar buga-buga ne dai da abin da ya kama da wannan. Wa hubbu sirri, da kuma za a samu da yawa daga cikin samari da sauransu masu wannan buruji ko 'yan mata ma suna soyayyar ɓoye, ma'ana sun ga wani ko wata misali suna so amma ba a kai ga bayyana ba, akwai soyayyar sirri, a tsare da ido insha Allah. Sannan kamar yadda na yi bayani a daga goman ƙarshe kenan 21 abin da ya gaba abubuwa za su canja insha Allahu, saboda fi yawm sadis wal 20, 26 ga wannan wata, kaukabin Mushtari, kaukabin nan da ake ce mishi Mushtari, kaukabin sa'ada, wanda in ya zo burujin mutum yana sassauyawa wa mutum abubuwa wanda suke masu matuƙar muhimmanci. Kaukabi ne na hope, kaukabi ne na sa'ada, kuma zai zo burujinka kai mai wannan buruji na aljauza'u. Yadkhulu fi burjik sawfa takunu mahdudan, zaka kasance damammaki sun samu gaskiyar magana, alkhairai da yawa za su shigo. Kuma dangane da 1 har zuwa 21 kamar yadda na bayani a farko dangane da watan, ba wai ya kasance sam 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 babu damammaki ba ne ko kaɗan. A lokutan gaskiya rashin salbiyat ɗin kamar sun yi ijabiyat ɗin yawa, shine aka ayyana 1 zuwa 21 ga watan kamar lokuta ne wanda suke da buƙatar kulawa sosai da sosai. Amma duk da haka akwai ayyamul haz wanda zaka ɗauka 5 ga wata, 6 ga wata, 15 ga wata, 17 ga wata, 24 ga wata, sannan kuma da 25 ga wata. To a wannan lokuta insha Allahu zaka iya ƙoƙarin neman wasu abubuwan da zaka yi. Akwai haz cikin waɗannan ɗaiɗaikun ranakun wanda zaka amfana da shi, amma daga lokacin da Mushtari ya shiga kaukabinka, a lokacin nan ne komi kullu shay'in ya tahassan, komi zai fara kyautata sosai da sosai. Ina ga za mu taƙaita bayani a nan, mu je buruji na gaba, burujin Asturtan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.